Allah maɗaukakin sarki yana da masu gadi a kanmu. Duk motsin da za mu yi, akwai mala'iku suna rubuta abin da muka yi. Idan mun yi abin kirki za su rubuta, idan mun yi abin banza za mu rubuta. Ba inda za ka shiga kai wani abu, wallahi tallahi ba su gani ba, sai sun rubuta. Ko kowa bai sani ba. Ina masu kulla mana sace-sace a garin nan, a ƙasar nan, 'yan bandit? Ina masu ɗaukar nauyin 'yan Boko Haram? Ina masu ɗaukin maɓannata, masu ba ƙauraye ƙwaya da kuɗaɗe da ɗaurin gindi, masu ba kaza da kaza? Wallahi duk sanda kuke yi, Allah da ne yana kallon ku, kuma zai muku hisabi akai. Alhakin da kuka ɗauka na mutane gaba ɗaya za ku je ku girba ran alkiyama. Iyaka ku ce ku kun samu kuɗi, kun shirya kaza, kun samu daloli an ba ku, kun shirya kaza an ba ku kaza, saboda ku ne kuna da ɗaurin gindi. To kun gama. Idan an gama a nan duniya, Allah za a fita, za a je za a haɗa lahira. A nan an kama ka, kana da lauyoyi, kana da kuɗi, za su sa dakta, su sa bakari ga zo suna kare ka ko. To man yujadilullah anhu yawmal qiyama, ranar alkiyama za mu ga wanda ya tsaya maka a filin kiyama. Wallahi tallahi sai kai da na sani. Wannan duniyar ka ji daɗi, kuma daɗin duniyar ma ina yake ma? Ina ma daɗin da ke a duniya? Duk wanda ya kama shekara 60 70, duniya ta fita ran shi, ba wani abun daɗi zai ji, sai dai mugun zuciya, san duniya a cikin zuciya. Da haka muna muku nasiha cewa da ni da kanka da ma talakan da yake magudi, duk abin da muke fa, Allah ce akwai raqibun atid. Ma yalfiz min qawlin illa ladayhi, ana rubutawa. Sannan za a zo kiyama kuma za a kaɗo mu kaman dabbobi, za a kaɗo mutane shar a filin kiyama. In an je kuma Allah zai zo, mala'ika da aka sa yana kula da kai zai zo da rubutu gaba ɗaya, ce haza ma ladai atid, ga abin da na kwafe na wani. A ba kowa a wuyan shi duba ya gani. Mutumin kirki ya gani ya murna, ya fara ha'um qara'u kitabi. Allah ka samu cikin su. Ha'um qara'u kitabi, kana ta ku duba littafi na, alhamdulillah, wani duba gani, kana ta murna. Wanda kuma littafin ya cika da miyagun ayyuka da shaidanci, shi kuma a lokacin mene? Lam'uta kitabiya, yana cewa wayyo wayyo kai ce shi, ina ma ba a bashi littafinsa ba. Ma agana anni maliya, yana cewa wayyo dukiyarsa da connection ɗinsa ba su yi masa amfani ba. Wallahi da dukiya da kadokan shi ba su da amfani wajen Allah. Ina ƙara maimaita, ba su da amfani, amfanin su limited. Ɗan nan ne 'yan kwanakin da za ka yi a duniya su kenan. Wallahi a lahira ka da Allah zai ce za a baka littafi ta hannun hagu, sai ka ji mutum yana cewa ma agana anni maliya, halaka anni sultaniya. Dukiya da connection ba su mai amfani ba, mulkin da yake da shi bai mai amfani ba. Ka san mutum da mulki sai ga cewa zai iya kasha, zai irayawa, shi ma ya zama wani karkamar rabbul alamin ko. To Allah a ranar lahira sai ya ce wayyo ina ma da bai mulkin ba. Allah ce khuduhu fagulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zir'an fasluquhu. Na fatan fahimta.